Tafiya a abin hawa na haya zuwa unguwa ko kuma zuwa wani gari na koyar da darussa masu yawa a rayuwar ɗan adam. Ana ƙulla zumunci a adaidaita sahu ko kuma motar haya, wanda hakan yake kasancewa har ƙarshen rayuwa ta hanyar kasuwanci ko kuma auratayya. Kai wasu lokutan ma har sai kaga tamkar an zama jini ɗaya sanadiyyar haɗuwa a abin hawan. Wasu mutanen na da ɗabi'ar yawan surutu da mutanen da basu sani ba a abin hawa, wanda dalilin hakan yake jefa mutane da dama cikin halaka, inda yake zamewa wasu alkhairi ga rayuwarsu sakamakon haɗuwa da mutanen kirki. Sai dai kuma a wannan zamani da rashin yarda yayi yawa a tsakanin al'umma, wasu fa na ganin yin hira ko kuma kula wanda baka sani ba a adaidaita kamar wani ganganci ne ko kuma rashin kamun kai, musamman ga mata, yayin da wasu ke kallon hakan a matsayin saurin sabo. Shin kuna daga cikin mutanen da suke yin hira a abin hawa ko kuma kuna ganin hakan a matsayin rashin kamun kai? Ku bayyana ra'ayinku a comment section.